Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wannan duniya ina zaki da mu ne? Masu sauraronmu, za ku ji cewa kotu ta aike da 'yar TikTok gidan yari bisa iƙirarin cewa ita 'yar maɗigo ce. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Masu sauraronmu, ku saurara, sannan ku biyo mu sannu a hankali har zuwa ƙarshen wannan rahoto domin ku ji dukkanin yadda waɗannan al'amura suka faru tun daga farko har zuwa ƙarshe. Amma kafin nan muna roƙonku ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa, domin hakan yana taimaka mana da ƙarfafa mana gwiwa wajen shiga lunguna da saƙo domin kawo muku sahihan labarai. Mun gode. Ga cikakken rahoton. Wata kotun shari'a a jihar Kano da ke arewacin Najeriya ta tura wata 'yar TikTok, Ramlat Princess, zuwa gidan gyaran hali bayan hukumar Hisba ta jihar Kano ta kama ta da zargin bayyana cewa ita 'yar maɗigo ce a wani faifan bidiyo. Jami'an hukumar Hisba ne dai suka kama Ramlat a ranar Alhamis, kwanaki bayan wani faifan bidiyo ta ya nuna tana shelanta maɗigo. An tattaro cewa an kama 'yar TikTok ɗin ne bayan faifan bidiyon da ya jawo Allah wadai tsakanin masu amfani da shafukan sada zumunta, waɗanda suka yi kira da a kama ta. Hukumar Hisba ta jihar Kano ta gurfanar da Ramlat a gaban kotun shari'ar Musulunci, inda aka tuhume ta da laifin yaɗa baɗala a shafukan sada zumunta da kuma tunzura jama'a. Alƙalin kotun ta shari'ar Musulunci, Sani Tanimu Hausawa, ya bayar da umarnin a ci gaba da tsare wacce ake zargin, wacce aka ce ta amsa laifinta. Alƙalin kotun ya ba da umarnin a ci gaba da tsare Ramlat har zuwa ranar Litinin 19 ga watan Fabrairun da muke ciki na shekara ta 2024, lokacin da ake sa ran za a yanke mata hukunci. Ramlat 'yar ƙasar Ghana ce wacce ke a jihar Taraba, ta shaida wa jami'an Hisba cewa ta zo jihar Kano ne domin ta ziyarci 'yar uwarta da ke zaune a unguwar Gaida a cikin birnin jihar Kano kimanin wata ɗaya da ya gabata. A cikin saƙon da ta wallafa, an nuna Ramlat ɗin na cewa duk mutumin da yake son ya aure ta dole ne ya amince ta auri matarta kafin ta amince da auren. Duk mutumin da yake so ya aure ni, in ji ta, ya sani dole ne in auri matata, in ba haka ba, ba zan yarda da shi ba. Ta ce ita cikakkiyar 'yan maɗigo ce. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Masu sauraron mu, wannan shine abin da wannan baiwar Allah ta bayyana a kafar sada zumunta. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya kare mu da wannan bala'i. Mutum har ya dinga fitowa a kafafen sada zumunta yana bayyana cewa shi ai ɗan maɗigo ne, wannan ba ƙaramin wato abu ne wanda za a yi Allah wadai da shi ba. Ko iya wannan ya isa ya kawo wa mutane wato irin halin da ake ciki a wannan ƙasa ta Najeriya. Muna fata kotu za ta yanke wa wannan baiwar Allah hukunci, sannan kuma a gaggauta tura ta zuwa gidan wato gyaran hali. Muna fata Allah Subhanahu wataala ya kare mu da jin wani bala'i makamancin haka. Mun gode muku da ziyartar wannan tasha mai albarka.